Wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku, inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Rabi a cikin shirin. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su san waye, su ji sunanka da ma irin aikace-aikacen da kuke gudanarwa a wannan ma'aikata, da ma ta yaya aka Alhaji ya samu kansa a wannan matsayi.
To, sunana Muhammad Digol, kuma ni ne kwamishina na ma'aikatar sufuri ta jihar Kano. Kuma ita ma'aikatar sufuri sabon ma'aikata ce wanda wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ƙirƙira. Da sai ka ji ana cewa ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri. To, wannan karan saboda muhimmancin sufuri aka ware musu ma'aikata mai zaman kanta, kuma ni ne kwamishinanta na farko. To, ita wannan ma'aikata an yi ta ne don ta tabbatar da gudanar da harkokin sufuri cikin ƙa'ida, cikin doka, cikin tsare-tsare, kuma ta bunƙasa shi yadda zai kasance zai taimaka gaya wajen tabbatar da ci gaban tattalin arziki da kuma kiyaye lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Tunda shi sufuri ana danganta shi da cewa shi ke raya birane, kuma rashin shi ingantacce shi ke ɓata birane. To, kuma duk wata harka da za a duba da ta shafi yau da kullum na rayuwar ɗan adam, to sufuri yana cikinta. In ba kasuwa za ka ba ko wa'ansu hada-hadanka za ka je, sada zumunci, makaranta ce, duk dai inda za ka, duk abin da za ka yi, to za ka ga sufuri ya shigo cikinta. To, babban abun shine duk abin ma da za ka yi, wannan ma'aikata za ta yi tsare-tsare da abubuwa daban-daban wadda za ta taimakar da tabbatar da cewa wannan abubuwan da al'umma za su yi sun yi su cikin sauƙi.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji wane ne ma Alhaji Muhammad Digol, sannan ta yaya ka samu kanka a wannan matsayi? Taƙaitaccen tarihi.
To, ni dai matashin dattijo ne mai wajen shekaru 61 a duniya. An haife ni 1 ga watan Januwari 1963 a wata rigar Fulani da ake kira Digol a ƙaramar hukumar Ɗanbatta ta jihar Kano. Kuma na yi firamare a nan Kano, sannan na yi secondary, Science Secondary School a Dawakin Kudu, sannan na yi ABU Zaria, na karanta digiri na a chemical engineering. Kuma na yi bautar ƙasa a jihar Bendel, wanda daga baya aka tsaga ta ta zama Edo da Delta. Kuma alhamdulillahi na yi aiki a Deltan bayan NY, bayan bautar ƙasa na wajen kamar shekara 17 ina aiki a ƙarƙashin kamfanin Shell Petroleum Development Company. To, daga nan kuma na dawo Kano, na yi aiki da wani development company ana kiran shi OICI, wanda yake yana training da empowerment na mutane yadda za su kafa kasuwancinsu. Daga nan na koma Abuja, ina aiki ina wa NIPP, National Integrated Power Project, ina musu consultancy har zuwa 2007. Sannan daga nan Muka zo muka yi ɗan harkar siyasa kaɗan, sannan na koma Lagos. Ina wa wani kamfani da ake kira Shell Exploration and Production Company a Lagos. Na yi musu aiki har zuwa 2012. Sannan gwamnatin Injiniya Rabiu Kwankwaso ta dawo da ni Kano, na zama managing director na Karota, Kano Road Traffic Agency. Na taimakawa gwamnati aka kafa wannan Karota. Sannan 2015 muka koma Abuja. Kwankwaso yana senator, ya kasance ni ne liaison officer ɗinsa a Senate. To aka gama wannan dai, muka ci gaba da harkokin siyasa da sauransu. To wannan karan da muka ci zaɓe, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, ya kira ni ya bani kwamishinan sufuri na jihar Kano. Ita yi kenan.
Allah ya taimaka. Ranka ya daɗe, a baya ka faɗi irin aikace-aikacen da wannan ma'aikata take yi. Za mu so mu ji wani irin ci gaba wannan ma'aikata take bayarwa ta fannin transportation da.
To ita wannan ma'aikata, kamar yadda na faɗi da farko cewa ma'aikatar sabuwa ce. Kuma kin san aka ce sabon abu sai an ɗora shi akan wata turba.
To wane ƙudiri kuke da shi?
To muna ta ƙoƙari tun da aka ma'aikatan nan, muna ta ƙoƙari yadda za mu samar mata gurbi mai kyau, kuma mu yi ayyuka wa'anda da ƙarshe za su haɓaka tattalin arziki. To ita wannan ma'aikata dai na farko tana da ma'aikatu ƙarƙashinta, hukumomi. Akwai hukumar Karota wanda suke kula da zirga-zirgar ababen hawa a cikin birni da kewaye. Sannan akwai hukumar Kano Line wanda suke ɗaukar fasinja daga Kano zuwa garuruwa daban-daban na ƙasar nan. Sannan akwai hukumar VIO wanda suke tabbatar da lafiyar ababen hawa. Sannan akwai wata hukuma sabuwa da aka yi ana kiranta Kamata, Kano Metropolitan Area Transport Authority. Ita wannan ita ce take da alhakin gudanar da komai na harkar sufuri. Ita za ta dinga ba da lasinsi, ita za ta dinga rijistar duk waɗanda suke so su yi harkar sufuri a jihar Kano. Sannan muna da wata ƙungiya, wata hukuma mai abunan permissible weight da weight bridges. Ita wannan hukuma sai ta tabbatar in an gama kafa ta, ita wannan hukumar ta tabbatar cewa akan ɗaukan kaya take ita na ababen hawa. To duk kowace mota ko kowane irin abun hawa mai ɗaukan kaya, to ita wannan hukuma sai ta tabbatar da cewa ƙa'ida ta ɗauki daidai abin da aka zana ko aka yadda wannan abun nan ɗin ta ɗauka. In an wuce wannan akwai hukunci a kan shi. Sannan muna da wata hukuma wadda kwanan nan ita an kai dokar ta majalisa. Ita wannan hukuma ana kiranta Motor Vehicle Administration. To ita wannan hukuma za ta haɗa aikin VIO da aikin license office, masu ba da lambobi, masu canja driving license da sauransu, za a haɗa su su masu zama hukuma. To wa'annan abubuwan dukka wannan hukumomin ana buƙatar su a ƙarƙashin wannan ma'aikata ta sufuri kafin a ce kowane sashe na aikinta ta abun nan ta zama daidai, kuma duk inda aka je aka kira ta za a ce wannan ma'aikata ta zauna da gindinta kuma za ta iya gudanar da wannan ayyuka. Saboda muna ayyuka daban-daban ko kuma haɗin kai daban-daban da ƙungiyoyi daban-daban da hukumomi daban-daban kamar su Bankin Duniya, su FCDO na Ingila, kamar irin AFD na France da sauransu, wanda yake suna kawo taimako. Za su iya wajen kawo taimako na wajen training ɗin ma'aikata, a gina capacity da iyawa da sauransu, da kuma abubuwa daban-daban na harkar transport. Sannan muna iya haɗa kai da Federal Ministry ta Transport Ma'aikatar sufuri ta tarayya da sauransu. To lokacin da duk kake magana da wa'annan, sai sun tabbatar cewa kowane ɓangare na sufuri an kula da shi kuma yana cikin kan turba. To irin wa'annan abubuwan su muke ta ƙoƙarin mu tabbatar cewa ƙasan ta yi kyau, foundation ɗin. To daga foundation ɗin sai a ɗaga sama, sannan a ci gaba da nasarorin za su fi yawan fitowa a wannan lokacin, saboda kana da duk hukumomi da ma'aikata wa'anda za su iya wannan aikin, wanda za a tura training, a tura su training da sauransu, a ci gaba da koya musu aiki da sauransu. To a wannan lokacin ne za ka san yauwa kana da ma'aikata zaunanniya ga kuma nasarori. Kamar wajen watan Afrilu ne ko Mayu, mun yi gangamin taro wanda muka kira masana daga ko'ina, daga ƙasar waje da sauran jihohin Najeriya. Muka zo muka yi taswira inda sufuri ya dosa a Kano. Aka zo aka zauna, muka nuna musu ƙoƙarin da muka yi, kuma mutane da yawa sun ba da shawarwarki daban-daban daban. Wannan shawarwarki, wannan ɓangaren shi muke ƙoƙarin mu sa shawarorin duk da mutane suka bayar don mu tada shi kundin na taswirar sufuri a jihar Kano, inda sufuri ya dosa, kowane ɓangarensa. To wannan muna kan wannan aikin. Sannan kuma muna ƙoƙarin mu ƙarasa kafa wannan hukumomin, kaga wannan ma wani aiki ne. Sannan kuma muna ƙoƙari mu ga yadda za mu sawwaƙa wa al'umma sufuri, musamman ma irin kamar ɗalibai da sauransu. Shi yasa muka gyara duk motocin da aka yarda na ɗalibai waɗanda suke ɗauka, musamman ma ɗalibai mata. Su ake ɗauka da motocin nan, kuma muna da motoci, manya-manyan motocin ɗaukan ɗaliban wajen guda 70, su kai su makaranta su dawo da su gida da sauransu. So akwai ayyuka da yawa da ake a wannan tsarin.
Ranka ya daɗe, makarantar VIO a baya an yi abandon ɗin, yanzu ƙarƙashin mulkin an buɗe ta. Shin za a ci gaba da ɗaukan ɗalibai?
Ƙwarai da gaske, ita wannan makarantar ta koyar da tuƙi da sauransu muna kiranta Driving Academy. To yanzu ma da ɗalibai a ciki, mun ɗauki ɗalibai 250 tunda aka gama gyara ta, gwamna ya je ya ƙaddamar da ita. Yanzu mun ɗauki ɗalibai 250 suna can suna karɓar horo. To suna graduating sai a sake ɗaukan wasu, haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi continuously. Kuma daga baya banda ma wa'anda ma suke kamar in wannan kamar gwamnati ce ta ɗauko su ce a yi musu training. To wa'anda suke gari ma, wanda suke sha'awar za su koyi tuƙi da sauransu, su ma suna iya zuwa sai a sa su a cikin tsarin. Za a tabbatar da cewa mutane duk wanda ya riƙe mota ko babur ko me yana tuƙa a gari, an tabbatar cewa an yi masa horo mai kyau kuma ya iya, kuma wannan da ƙarshe zai taimaka wajen rage hatsarurruka da sauransu.
Wannan Transport School of Transport of Police, Transport of Police, wani albishir za ka yi wa al'umma?
Transport?
Transport of Police.
Of?
Police.
Police.
Eh.
To, kamar ban gane tambayar sosai ba. Fassara ta mu gani.
Ya zan ce?
Yanzu kamar ɓangaren tsare-tsare da tashoshi, ranka daɗe, wani irin ci gaba kuka kawo wa wannan ɓangare?
To su tashoshi muna da kamar a jihar Kano muna da tashoshi wajen 73, daga local government har zuwa cikin birnin Kano da sauransu. Shi kuma birnin Kano muna da tashoshi kamar guda 15 a cikin Kano, zagayen Kano. To wannan tashoshin gaskiya yadda muka same su ba tsari sosai, saboda sun shiga ruɗani, kuma dokar ƙasa tun da farko ta ce da tashoshi da kasuwanni duka suna ƙarƙashin kulawa na ƙananan hukumomi. To.
To sai ya kasance shekara da shekaru ƙananan hukumomi suna shiga tashoshin mota, suna yanka shaguna da sauransu, suna kiransu temporary. To sai ya kasance da muka zo muka zagaya tashoshin, sai muka ga kamar duk filin da ya kamata a ce motoci suna faki suna ɗaukar fasinja, kusan an yi wa filayen rauni, an matse tashoshin, ba sauran filin, duk an kakkasa su. To sai muka ce to ya za a yi? Na farko dai muka ɗauki, muka kafa kwamiti ya zaga ya ɗauki ta musan kowane tasha kamar irin wannan shaguna ko kantuna guda nawa aka yi. Muka samu wannan alƙaluma. To na gaba shine a duba yadda za a yi watakila a tashe su, watakila sai gwamnati da gwamnatin jiha da local government sun haɗa kai a ga ko da za a iya ba da ɗan wani abu a basu, tunda suna ta kasuwanci kuma sun sayi wa'annan, sun kuɗi suka bayar suka karɓa a local government, amma dai ba daidai ba ne aka yi. To dole ko ba za a zo a kori mutane ba a ce kurin ku tafi ba tare da wani abu ba. To sai a duba za a samu haɗin kai tsakanin jiha da local government a samu a ba mutanen wani abu a tashe su, a gyaggyara tashoshin su koma kamar matsayinsu. Wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma sai muka zo da wata dabara, muka ce to me yasa ma tunda yawanci tashoshin suna gurin da gurare da suka cuskuɗe, sun cika, sun batse eriyoyi, me yasa ba za mu ɗan cire tashoshin ba su koma ɗan gefen gari? Kuma a tsarinmu yanzu muna tunanin yin BMT da BRT nan da ba da daɗewa ba, wanda za mu samu manyan motoci wanda za su dinga ɗaukan al'umma da yawa, maimakon ka a ce a daidaita sahu keke napep yana ɗaukan mutum huɗu haka ko uku. To in ka samu mota za ta ɗauki mutum 50, 60, 70, to ai kaga ka taimaka an kwashi mutane da yawa a lokaci ɗaya. To sai muka ce to yanzu muka rubuta wa gwamnati cewa duk manya-manyan hanyoyin da suke shigowa Kano kamar guda bakwai ne, kowannensu a ƙarshen su za mu yi tasha ta zamani babba wadda za ta kula da kowane irin abun hawa da yake zirga-zirga, da wanda yake zirga-zirga a cikin gari, da kuma wanda zai kawo fasinjoji daga waje. In ka misali kamar a Zaria Road muna so mu yi tashar a Kwanar Dawaki. To in muka wannan tashar, in ka kwaso ko daga ina ka taho wannan hanyar Zaria Road ɗin, za ka ajiye fasinjan ka a Kwanar Dawaki. Daga Kwanar Dawaki kuma wannan manyan motocinmu suna nan sai su kwaso mutane su kawo cikin gari. Kowa ya sauka inda yake so ya sauka. Ya Allah, in ka sauka a kan babban titi ka ce saboda kana so ka shiga lungu, sai ka kirawo keke napep ka ce ya ƙarasa da kai ko wani mota. To wannan shi tsarin muka fito, kuma mun fitar da guraren da muke so mu yi wannan tashoshin. Kuma ala kulli halin ma har mun fara, don ɗaya daga cikin tashoshin ma an kusan gama ta a Jogana. So shine muka fito da su, kuma in muka ci gaba da wannan kowanne guri ya samu, to sai ki ga mun guje wa hatsaniyar rushe-rushe a wannan tashoshin da muke da su yanzu. To wannan tsari ne akan harkar tasha.
Ranka ya daɗe, direbobi suna kokawa dangane da tsadar man fetur, ko akwai wani albishir da za ka musu ko
To tsadar man fetur abu ne wanda ya shafi kowa. Kuma in ka duba yadda tsarin al'umma suke, sai ka ga za a ce abin da tsadar man fetur ɗin ya haifar ya shafi mutane daban-daban, kala daban-daban da daki daban-daban. To mun san akwai wa'ansu wanda abin bai shafe su da yawa ba, sannan akwai wa'anda mutane abin ya shafe su, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma a gwamnatance, tunda gwamnati tana so ta kawo mutane sauƙi, kuma ita gwamnatin tarayya ma da ta yi wannan abubuwan ta cire tallafin man, ita ma ta fito da wannan tsari na cewa mu yi ƙoƙari mu mai da harkar sufuri.
Akan gas na CNG da solar da electric, duk a mai da su irin wannan harkar wanda ake gani kamar ba su kai tsadar fetur ba, kuma za su biya duk buƙatun da ake so. Saboda haka in aka samu sauƙin gas ɗin da sauƙin electric ɗin, to za ka ga cewa watakila farashin ababen hawa ya sauko, wanda yake zai kasance sa'ida ga al'umma. To federal government ta fito da wannan, shugaban ƙasa ya fito da wannan tsarin, kuma kullum muna tare da su muna maganganu. Kuma akwai kamfanoni masu zuwa gurarenmu na cewa wa'anda ma kake tukawa yanzu, wanda suke kan titi suna amfani da fetur, akwai tsarin da ake fitowa da shi yanzu ana mai da su na gas. To har yanzu dai muna magana akan wannan abubuwan, saboda na farko shi kan shi mai da shi na gas ɗin ya yi ɗan tsada. To shi ma muna cikin tattauna shi. Daɗi da ƙari, in za ka mai da gas ɗin ma, sai ka tabbatar da ka sawwaƙa yadda mutane ba sai an ce ka yi wata doguwar tafiya ba kafin ka samu gas ɗin. Kamar yadda duk inda ka zaga za ka ga gidan fetur, gidan man fetur ka sha, to gas ɗin ma ya kamata a ce wa'anda za su kawo gas ɗin ya kamata a ce suna da gurare da yawa a gari wanda mutane za su shiga su sha. To duk dai muna cikin wannan tsare-tsaren, saboda akwai wani kamfani ma wanda yake yin harkar CNG ɗin, kuma ya rubuto mana, muka rubuta wa gwamna, za su zo su yi babban kamar terminal na gas ɗin, wanda har gwamnati sun rubuto mana suna neman fili, har gwamnati ta ba su fili a kan Zaria Road wanda za su gina wannan kamfani wanda za su dinga kawo gas ɗin su dinga sai da shi. Kuma ana magana da gidajen mai da kuma waɗansu mutane waɗanda suke da hali waɗanda za su gina gurin shan man gas ɗin. To duka muna cikin tattaunawa da su, kuma muna ganin nan ba da nesa ba watakila za a samu mafita a cikin wannan harkar in an koma gas ɗin ko kuma ababen hawa masu amfani da ƙarfin lantarki. To duka muna kyautata zato za su kawo sauƙi a cikin tsarin kuma mutane su samu sa'ida.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe sai fatan alkhairi ga mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma da Abba Kabir Yusuf, da ma mutanen da
Fatan alheri.
Mai girma gwamna da al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar ma'aikatar da kake shugabanta a ƙarƙashin wannan
To.
Sai shawara ga matasa.
hukuma taka.
To shawara dai a gwamnatance sai mu ce to muna buƙatar a ce duk wanda wannan harkokin aiki ya shafa ya tsaya ya mai da hankali a haɗa kai, musamman ma banda ma ita kanta ma'aikatar sufurin, duk ma'aikatan da suke da dangantaka da ita a tsaya a haɗa kai, tunda dai al'umma ake wa hidima, to don a samu nasara sosai. Shi kuma mai girma gwamna muna gode masa, na farko ya ba mu dama mu ma mu zo mu ba da gudunmuwanmu wajen gudanar da wannan gwamnati, kuma mu gode masa akan haɗin kai da yake ba mu akan buƙatu da muke kai masa akan yadda za mu gudanar da ayyukan wannan ma'aikata a samu nasara. Kuma alhamdulillahi, bakin ƙoƙari yana ƙoƙari. Ka san dai kuma yadda gwamnati take, buƙatu na abun nan a kuɗin gwamnati ko abun nan suna da yawa. Tunda in ka duba a harkar ilimi ma, gwamna ya yi state of emergency wata kwana akan harkar ilimi. To ka ga yanzu hankali yana can, ana zancen lafiya, ana zancen ci da ƙasa, harkar noma, harkokin suna da yawa. Amma dai iyakar gwargwado ma'aikatar sufuri za ta yi godiya ga gwamna cewa ba mu da ƙorafi akan buƙatunmu wanda yake cika mana.